Yaran da na ga an je da su, yara ne da sun rasa iyayensu, kuma gashi Allah ya albarkace su da wata baiwa ta san haddace Alƙur'ani a kansu. Wanda ainihin wannan abu ya bani mamaki sosai, wanda har daga nan ma 'yan uwa da suke bakin ofis ɗina gaba ɗaya muka haɗu muka yi hotuna da wa'annan yara. Kuma abin da ya daɗa bani farin ciki shine yawanci ma abin da aka yi musu waɗansu iyayen ba sa yi wa 'ya'yansu haka. A ce yaro ya haddace Alƙur'ani yana jin wani wuri da ake yawan faɗarsa, wuri ne mahimmin wuri wanda in ba kana da wani kuɗi a aljihunka mai ƙarfi ba, shigarsa aiki ne. An ɗebi wa'annan yara an kai su wannan wuri, kuma sun yi abin da yake na da akwai na faranta musu. Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne. Kuma inda duk haka 'yan uwa za su ɗau wannan tsari a duniya ma baki ɗaya, da wanda ya rasa ubansa ba zai ga ya rasa ubansa ba. Domin kullum abin da aka ɗauka ɗa na kowa ne, ba za a ce ɗa na mutum ɗaya ba. To na yi matuƙar farin ciki da wannan abu, kuma na yi murna, kuma na ji bayanan da aka yi na yadda ake tarairayar waɗannan yara, kamar inda Annabi yake umartar mu da mu kula da marayu. To wannan ɓangare tuni ya yi nisa akan abin da yake da akwai, kuma hakan ba zai sa a kai wani gazawarsa ba, sai dai ci gabansa, tunda ma'aiki ne ya umarta da a yi wannan abu. Sannan magana ta ta biyu shine, iyayena mata, kuna wahala, kuna shan wahala, kuma wani zubin ana azabtar da ku na ɓangarori daban-daban. To yawancin irin ƙungiyoyin irin namu ana musu wani irin kallo na sun tsaya akan mata ne kawai, wanda abun ba haka yake ba. Mu a matsayinmu na 'yan kare haƙƙi mutum kuma mu ba ruwanmu da bambanci. In dai mutum ne kai an halicce ka kana da numfashi, to in dai an taɓa ma haƙƙinka, idan ka zo mu za mu bibiyi haƙƙin naka. Ba zancen mu nuna bambanci, kai ba ɗan arewa ba ne, ko kai ba ɗan kudu ba ne, ko kai ba musulmi ba ne, ko kai ga shi nan dai daban-daban. To irin wannan mu baya gaban mu. A duk inda aka ba mu gayyata za mu je gayyata ko a ina ne. Domin mu tunaninmu babu nuna bambanci, in dai kai ɗan adam ne, Allah ne ya ce a karrama ka, dole mu karrama ka. Shine a gabanmu kuma shine a bayanmu. To shi haƙƙi da ake yawan magana a kai, yawanci waɗansu suna salwantar da shi ne akan ba su san shi. To an gayyace ni dan in tunatar domin yana da girma abin, amma zan yi shi a taƙaice. Inda suka za su ga haƙƙoƙin da yake nasu ne, domin inda haƙƙin wani ya tsaya sannan kuma na wani ya tashi. Shi haƙƙoƙin nan gaba ɗaya a matsayin mu muna mu'amala da turawa wanda suke koya mana wannan abubuwa na haƙƙoƙi. Mu a namu tunanin da muka kalla sai muka ga ma ai gaba ɗaya Alƙur'ani shi ya zo da waɗannan haƙƙoƙin gaba ɗayan su, sai dai kawai sun canza shi ne ya koma na turanci. Kuma abun mamaki shi wannan haƙƙo ganin kamar inda na faɗa, an kashe mata, an kashe ƙananan yara, kuma an kashe tsofaffi. Hakan ta sa aka yi tunani a duniya baki ɗaya, aka ga in aka tafi a haka za a samu matsala da dama, domin iyaye mata su suke haifar da duk wanda ya zama abin da ya zama a rayuwa. Hakan ta sa ƙasashe biyar suka zauna suka yi tunanin ƙirƙiro wa'ansu haƙƙoƙin ɗan adam guda 30, wanda wa'annan haƙƙoƙi duk duniya idan ka je ba ruwansa da kai ɗan wanne ɗariƙa ne, ba ruwansa da kai ɗan wanne addini ne, ba ruwansa da kai ba ɗan ƙasar ba ne. In dai an taɓa ɗaya daga ciki, to an taɓa haƙƙin ɗan adam. Kana da dama ka kai kotu ta ko ina ne a wannan wuri. Wa'annan ƙasashe kuma su ne akwai Indiya, akwai Ingila, akwai China, akwai ita America, akwai United Kingdom. To in kun kula, Ingila sannan mu muna ƙarƙashin ta. Wa'annan haƙƙoƙi kuma ana ce musu article guda 30. A article guda 30 ɗin nan akwai na 6 da na 7 da na 8, wanda in ka yi za a fito ma da wannan haƙƙoƙin guda 30. To ka bibiye su, za ka ga bai taɓa nuna bambanci na ko kai musulmi ne, ko kai kiristan ne, ko kai baƙi ne, ko kai fari ne, ba ruwansa da wannan. In ka duba za ka gani, ka san haƙƙoƙinka don baka san inda Allah zai kawo ka. To a nan Najeriya an yaye mu, Ingila ta yaye mu yau wajen shekaru da dama, an yi kundin tsarin mulki mai suna Constitution na Federal Republic of Nigeria, wato kundin tsarin mulkin da yake tafi da mu. To shi ma ka shiga akwai chapter 4, idan ka je akwai abin da ta fundamental right. Abin da duka an ce fundamental right, wa'ansu haƙƙoƙi ne da ana taɓa ɗaya daga ciki an taɓa haƙƙin. Ba wa faɗan albarkacin baki ne Ba. Shi ma in kana da waya Android, ka shiga Google ka nemo constitution na Federal Republic of Nigeria, ka tafi chapter 4, za ka shi daga section 33 zuwa wajen 46, za ka ga an ce fundamental human rights. Wannan haƙoƙi ne a Najeriya. In an taɓa ma ɗaya, shi ma za ka yi magana. Shi ma dai a ciki bai nuna cewa dan addini na ba iri ɗaya ne da kai ba in ta ma da hankali, ko in ɗabi'u na ba iri ɗaya da kai ba, ko ɗariƙa ta ba iri ɗaya ne da kai ba in ta ma da hankali. To duk akwai ta a ciki. To wani zuwan rashin sanin waɗannan shi yake janyowa mutum a danne mai haƙƙinsa, a tauye mai haƙƙinsa, a murguje mai haƙƙinsa. Mu kuma kullum da wannan muke yaƙi da bambanci. Ka zo, za mu iya yin mu na neman wannan haƙƙi domin a baka haƙƙi. Idan ta kama a tafi kotu, yawancin mu lauyoyi ne, za mu shige gaban mu mu tafi kotu, ba sai ka biya mu wani kuɗi ba. Ana yin abin da ake cewa pro bono, ana yin sa kyauta domin a nema ma wannan haƙƙin. Ba zancen bambancin kai waye. Shi yasa kuka ji na ce muku mu a ƙa'idar mu doka ne ma, matsala ne, laifi ne ka nuna bambanci ko na addini ko na ɗariƙa ko na bin wani ɓangaranci a matsayinka na human rights activist. In kai wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ka ja wannan ba ɗan human rights activist ba ne. Mu ba ruwanmu da nuna bambanci, domin yana ɗaya daga cikin dokokin da muke girmamawa, muke ingantawa. To abin da yasa nake wannan jawabi shine, tun da ƙasar mu ta Najeriya ba ƙasa ce da ake yin shari'a musulunci ba, ƙasa ce da take haɗe-haɗe, to ya zama wajibi a kanmu, ya zama wajibi a kanmu, ya zama wajibi a kanmu wa'annan haƙoƙin mu je mu gan su mu bi su. Domin in ba mu san su ba, za a yi ta danne masu, za a yi ta cin zalunka da su, za a yi ta danne ma haƙoƙinka da su. Sannan kuma akwai inda yake damammaki ne wanda shi kuma an ba wa jiha, an ba wa local government, wanda idan ka shiga shi ma constitution din, in ka je chapter 2, ana ce mai fundamental objective. To nan kuma za ka wa'ansu haƙoƙi ne da za ka ga jiha ce ta ce ta baka, to amma kuma ba ka da haƙƙin da idan ba ta baka ba ka tafi kotu. To su ma ka san wannan bambanci. Wancan fundamental right yana chapter 4, section 33 zuwa 46. Idan ka kalle shi, wannan naka ne halak malak, ana taba ma ɗaya daga ciki, kana da dama ka shigar kotu a bi ma haƙƙi. Shi kuma na chapter 2, za ka an ce fundamental objective, shi kuma an san haƙƙoƙi ne da jiha ya kamata ta ba wa al'ummar, amma in ba ta bayar ba, ba ka kuma da dama ka kai ta kotu. To sai kun san wa'annan bambance-bambance don mata har zuwa kotu. To akwai haƙƙoƙi da dama shi ma da yanzu idan ka je a da in mace ta je neman beli sai a ce ai mace ce. To yanzu idan ka shiga ACJL ɗin nan, sashi na 177 ya nuna mace za ta iya jawo a bata beli. To baki sani ba, sai ki je neman belin ɗanki a ce ba za a baki. To in kin ɗauko wannan section ɗin kin ce to shi kuma me yake magana, dole a kalle ki. In kuma an hana ki, kina da dama ki kai ƙorafi na cewa an danne miki wa'annan haƙoƙin kuma ba a baki. To baki tsaya kin gan su ba, baki tsaya kin karance su ba, baki tsaya kin san su ba, sai a ta tattake haƙoƙin ba a sani. To dole a sani wannan. Sannan akwai abin da yanzu yake yawan faruwa ga 'ya'ya mata, ga iyaye mata. Za ka ga idan Allah ya albarkaci mutum da 'ya'ya a gidansa ko da 'ya'ya da yawa, ko yawanci yana faruwa yanzu, shi ne fi faruwa a cikin mata a cikin al'umma. Za ka ga in Allah ya kara ta aure, to 'ya'yan nan da suke a gidan, miji ya ba ta dama ta zauna a cikin wannan gida ta ci gaba da zama. To sai wurin rashin jituwa ya haɗa su. To wani lokacin sai ya ga a'a, azabar ta mai yawa, ga nan, ga nan, ga nan, sai ka ga ya kore ta, ya kori 'ya'yan, ya kuma ce ba za su zauna a cikin gidan nan. To ya an ji haƙƙinsa ne, akwai right to ownership, gida nasa ne. Dan ko jiya na yi wannan case ɗin, ita matar ta tada hankali, 'ya'yansu bakwai, rana tsaka ta fita. To wannan matan mata ƴan uwa su gane, tunda akwai ƙawaye da kuna da su suna da irin wa'annan matsaloli. To wannan ma ku san bambance bambancen haƙƙin iya naki da haƙƙin iya naki. Daga ƙarshe abin da zan ja hankali a kai shine ɗan uwa su gane a duk sanda za ka aikata abu, ka yi tunanin abu uku a rayuwarka, hususan wa'annan bayan Allah, ƴaƴan wa'anda Allah ya sa suka yi shahada suka rasu, da kuma wa'anda ma ake yanzu, da manyan da ƙananan da komai. A duk sanda za ka yi abu, to ka sa abu akan abu ko ma menene, me addinin ka ya ce akan wannan abun da za ka yi a ko ina ne, ko kai kaɗai ne a ɗaki za ka yi abu, kai tunanin me addinin ka ya ce akan wannan abu, kowane irin addini ko kake yi. Sannan na biyu kuma ka yi tunanin in ne wannan abun me zai janyo wa zuri'ata, ni ɗan dangi ne, to in na aikata wannan abun me zai janyo musu, alheri ko rashin alheri? Shi.
Ma wannan ka yi wannan tunani. Sannan na uku kuma ka yi tunanin in na yi, al'ummar gari ya za su ringa kallo na da shi in abin ya tono. To idan kai wannan, rayuwarka za ta zama mai kyau, kuma dole a yi mu'amala da kai, dole a yi tafiya da kai. Domin ilimi kashi uku ne: akwai ilimi na littafi, akwai ilimi na zamantakayya, akwai ilimi na ina zan dosa rayu a rayuwata. To dole in baka samu a nan bambance bambance ba, to akwai matsala. Dan haka nake ba da shawara daga ƙarshe, maimakon a zauna a yi ta chatting a waya, maimakon a ta shiga Facebook, tunda Allah ya sa ana da manyan wayoyi, a shiga a dinga gano wa'annan haƙoƙin. Shi ne kake da dama in an taɓa ka, ka ɗau takarda ka yi rubutu ka tura inda ya dace, ko kuma ka kawo mana ƙorafin ofis ɗinmu, mu kuma ƙoƙarin bin wannan yadda za a nema ma haƙƙinka. Amma ka ce baka san doka ba, shi ne bature ke cewa ignorance of law is not an excuse. A kama ka ce baka san doka ba, a je kotu a ce me yasa ka yi, ka ce ban sani ba, kotu rufe ka za ta. Shi yasa ka ga logon kotu idan ta arfe yake, ga sikeli ga takobi, waye zo gaban ta bata sani ba. Abin da aka saurara, me laifinsa, me aka ce na haƙoƙi. Idan ka yi daidai ta ce ku ce, in ba ka daidai ba ta ɗau hukunci a kanka. Da ƙarshe ne muku fatan alkhairi, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a yi taro lafiya a tashi lafiya. Manyan bakin da suka zo daga nesa, Allah mai da su lafiya.